Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 53. Inna ta kalle su su duka biyu bayan ta ɗan farfaɗo. Cikin maganarta da bai fita sosai ta ringa saka musu albarka. Ta tuna yadda ta ƙi jinin Zulaihat daga farko. Allah sarki, ashe duk munin halin mutum yana good side. Sannan shi mutum magani ne, sai ka haifi ɗa baka more sa ba, ka mori na wani. Haka Inna ta yi ta saka masa albarka da muryarta da bai fita sosai. Idan ta tuno Baba Wuro kuwa, sai kaga ta soma wani nishi tana shuɗewa. Kwanci tashi babu wuya wajen mai sama, Jalal ya samu sauƙi sosai har an warware bandage ɗin. Sosai Zubaida ke kula da shi, kai har ma da Anna. Ansar ma ya ɗan soma dawowa normal, haka Kausar da Mamsi ma. Hamma ya je ya ga Hadiza yanda halittar ta ya sauya lokaci guda. Idan ka ganta ba ka shaida ta ba. Fuskar ta duk ya tattauje ya dauje. Matan cikin cell ɗin kullum sai sun zaune ta, sun lakaɗa mata duka. Musamman da suka ji tsugugun yawan kuɗin da ta yi niyyar sata. Babu yanda Hamma Habibu bai yi da Hadiza ta faɗa masa yaya aka yi hakan ta kasance ba, fiyar taƙi. Sai dai kurum ta ce duk cikin sharrinsa Alhaji Kasim ne. Alhali cikin zuciyarta kuwa tsoron faɗin gaskiya take. Ta san za su tsane ta har ta Hamma. Daga bisani ya faɗa mata za su tafi Gombe kwanan nan. Ya ba ta labarin duk yadda al'amarin Ubangiji suka kasance. Hadiza ta ɗaura hannu a ka ta kurma ihu tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace ni Hadiza. Yanzu Zubaida ce ta zama ɗan matar ɗan sarki." Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce hassada ga mai rabo taki. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shaho sai yayi. Duk iya hassadarta da ta yi ma Zubaida, ganin ta dakushe rayuwarta tun tana yarinya, hakan bata kasance ba. Tana komawa cikin cell ta ci gaba da yi ma oganniya matsa ƙafafu. Idan ba ta yi daidai ba sai dai ta ji saukar mari a kumatunta, fuskar duk shatin yatsu ya cika. Dasuki Holding. Bakin Alhaji Kasim ya gaza rufuwa saboda farin ciki. Finally yau president na Modibbo Corporation zai zo su samu ganawar su. Yau dai zai yarda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda, wato Honorable Gali. Gaba ɗaya kamfani har wani sanitation na musamman ya sa a yi. Daga can kuwa Shatima cewa ya tabbata kamfaninsa akwai wadataccen tsaro saboda Mr. President ba kowane irin waje yake zuwa ba. Kasancewar ya yarda da Suki Holding ne shi yasa zai zo. Alhaji Kasim baki har kunne, this is a hook honor, musamman da yanzu ya san Modibbo Corporation mallakin waye. An gyara hall ɗin, an yi komai. Salim da Labib sai kai komo suke. Dan su ma gwara su tsaya a yi introducing nasu ma owner of the great company mai tashin suna da kuɗi a yanzu. Tabbas sun san za su iya samun contract tunda yanzu Dasuki Holding nafsi nafsi ake. Tafe suke cikin luxurious cars ɗinsu in convoy. Kowane plate number na motocin sunan kamfani ɗinsu ne a kai. Suna isowa Dasuki Holding kaga yadda ake hangame masu gate. Haba, tuni su Barista Munir an ruɗe an shiga kai komo ganin komai ya tafi normal. Motocin suka faffaka a harabar kamfanin. Sai didi kawai suke, AC na aikinsa. Escort guda ne ya fito ya buɗe wa Shatima ƙofa suka nufi building ɗin. Zo ka ga yadda ake basa tsaro. Sai Alhaji Kasim duk a zaton su Mr. President ne da kansa. Kai tsaye aka yi directing nasa to hall ɗin. Sai Alhaji Kasim sai rawar jiki ake yi. Su Labib kuwa mamaki ne ya cika su ganin president na babban kamfani kamar Modibbo Corporation ƙaramin yaro ne, ba zai wuce tsararsu ba. Su kuwa su Alhaji Kasim tunani suka soma yi. Kila ɗansu ne ke tsaya masa a hidimar kasuwancinsa tunda shi ba shi da wannan lokacin. Bayan sun gaggaisa har an baiwa Shatima wajen zama, sannan ne yake faɗa masu shi PA ne na Miss President. Shigowa ya tabbatar da tsaron wajen kafin boss ɗinsa ya shigo. Idan sun tabbatar da tsaron da ke cikin kamfani ɗinsu, boss ɗinsa zai iya samun damar shigowa. Su Alhaji Kasim baki har na rawa suke jaddada wa Shatima tsaron da ke cikin kamfani ɗinsu. Suna gani ya ciro intercom suit pocket ɗinsa ya shiga kiran orderly na Miss President ya sanar da shi everything clean, za su iya shigowa. Gaba ɗaya baza baki da hanci suka yi, suna ƙura ma ƙofa idanu suna jiran su ga wannan bawan Allah da zai shigo. Ansar ya ajiye document ɗin gaban Momsi kafin ya ce, "Momsi, komai ya zama intact. I have already talked with one of the best architectures company in Turkey. So probably they are working on the design now." Momsi ta kada kai tana jinjina masa, carab suka jiyo muryar Kausar tana faɗin, "May I interrupt?" Ansar ya juyo ya dube ta yana murmushi kafin ya ce, "Sure." Kausar ta ƙaraso tana murmushi. Momsi dai kallon su kawai ta yi tana murmushi. Kausar ta zauna gefen Momsi kafin ta ce, "Gina sabon kamfani yanzu ba namu ba ne. Abin da ya kamata mu yi shine mu saya kamfani." Momsi ta jiyo ta dube ta da alamar tambaya.
Kausar ta gyaɗa mata kai tana ɗaga gira kafin ta ce, "Mamsi, na san za mu samu." Mamsi kawai Ansar yayi don for sure ya gane plan ɗin. Murmushi kawai Ansar yayi don for sure ya gane plan ɗin Kausar. Gyaɗa kai shi ma yayi kafin ya ce, "Yes Mamsi, I go with her. Sayan ginanne ba zai kai wanda za a gina ba. Sannan already za mu samu employees. Sai dai kawai mu ƙaro ƙwararrun engineers da architects kawai tun da construction company ne." Mamsi ta ɗago tana duban su kafin ta yi murmushi ta ce, "Okay my children, yanda kuka yi deciding." Kausar da Ansar suka kalli juna haɗi da sakar ma juna murmushi. Mamaki yana su motsawa daga yanda suke gaba ɗaya. Salim da Labib a tare suka miƙe suna kallon ikon Allah. "No, is this for real? Kai, ko dai kamanni ne? No, this can't be, it can't be him." Ya yi tsananin kyau cikin business suit ɗinsa. Guard biyu ne a gefensa, all in black, sun toshe idanunsu da shades. Shatima kuwa kallonsa kawai yake yana murmushi. Kafin ya juyo yana kallon su Alhaji Kasim wanda suka koma tamkar gumaka. Shatima ya soma introducing nasu ma Jalal yana gaisawa da su. Daga bisani aka ba sa seat da ke a center ya zauna. Har lokacin su Alhaji Kasim ba su dawo daidai ba. Su Salim kuwa sai shafe kai kurum suke yi suna kallon sa. Shatima ya ɗan ware hannayensa kafin ya ce, "Gentlemen, let us proceed." Ya ƙara shi yana miƙa wasu takardu gaban Jalal. Kallon petition ɗin Jalal ya yi kafin ya zaro pen a gefen suit ɗinsa. Kamar zai yi rubutu sai kuma ya fasa. Barista sai faɗa masa abubuwan da suka yi ordering yake. Kalar kayayyakin da za su shigo da su da kuma ingancinsu. Kana jin maganganun nasa ka san da ƙyar yake yana yi yana kurɓar ruwa. Jalal ya kafe sa da idanu kawai yana murmushi kafin ya ce, "Hold on, Anthony, you don't have to explain everything. I perfectly well know you, all of you." Alhaji Kasim ya shiga muzurai yana share zufar da ke keto masa duk sanyin da ke cikin wajen. Jalal ya miƙe ya isa gaban Alhaji Kasim kafin ya ce, "Alhaji Kasim Dasuki, ka ji mamaki ne? Well, wannan ba abin mamaki ba ne a wajen wanda ya san Allah, ya san zai iya juya al'amuransa duk lokacin da ya so. Your company is going backward and you expecting me to negotiate with you?" Ya ɗan murmusa kafin ya ci gaba da faɗin, "Saving your company is your top priority now. But too bad, I don't deal with a scumbags like you. Ko da yake ni ba mugu irin ka ba ne, zan maka donating huge amount of money. Na san it will help." Ya ƙara shi yana kallon guard ɗinsa guda ɗaya. Da sauri ya ciro wani kuɗi cikin envelope ya miƙa ma Jalal. Jalal ya amsa yana murmushi kafin ya tako har gaban Alhaji Kasim. Ya ajiye envelope ɗin ya ce, "Take a look of it. Alhaji Kasim, da fatan ba a canza komai ba. Ɗauka ka duba ka tabbatar kuɗinka na nan intact." Gaba ɗaya suka bi envelope ɗin da kallo, tabbas kuɗaɗen da suka basa ne lokacin da suka tursasa masa auren juna shi da Zubaida don asirin 'ya'yansu ya rufu. Wannan rashin mutunci har ina? Shine Jalal zai zo har kamfanin mahaifinsa ya ci masa mutunci? Da sauri Salim ya ƙarasa zai kai cakuma ma Jalal yake faɗin, "How dare you, you traitor!" Guard ɗaya ne ya binciko Salim da hannu guda zai kai masa duka. Jalal ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya matso fuskar Jalal Salim ya ce, "Salim Dasuki, kai naka ba a nan ba ne ba, sai mun haɗu a kotu." Ya ƙara shi yana murmushi kafin ya juyo ya dube su gaba ɗaya ya ce, "Gentlemen, if you excuse me, zan wuce because I have a lot of commitment to take care." Daga haka ya sakar masa murmushi ya ce, "See you in court." Guard ɗinsa suka rufa masa baya, Shatima kuwa sai murmusawa yake, abin ya masa daɗi. Bai zaci zai samu haɗin kan Jalal haka ba. Jalal ya burge sa. Don farko da ya zo masa da batun ƙi yayi, daga baya kuma da kansa ya shirya komai. Gaba ɗaya suka wuce guard ɗinsa suka rufa masa baya. Salim sai wani fincika yake yana faɗin, "You scumbag, you won't get away with this." Labib ya jawo sa yana karkaɗa masa kai alamun a'a. Alhaji Kasim tuni ya riƙe ƙirjinsa da ke masa zafi. Ya fara durƙusawa jikin tebul yana kakari. Kankace me ya zube a ƙasa. Na hankulan su Salim da barista ya dawo kansa. Salim ya kansa a 80 yana jijjiga sai yake faɗin, "Daddy, Daddy, no, no, Daddy, call an ambulance." Ya faɗi cikin tsananin ɗaga murya yana rungume da Alhaji Kasim. Ko gezau Labib bai yi ba, sai barista da ya fice a 80. Ruwa-ruwa aka kwashi Alhaji Kasim aka wuce da shi asibiti. Hankalin su Momi da Mami sosai ya tashi, musamman Momi kuka kawai take yi. Mami da Salim sai lallashinta suke yi suna nuna mata Daddy zai samu lafiya da izinin Allah. Barista Manir na daga can gefe sai sake-sake yake yana zaga reception ɗin. Things turn out yanda ba su yi zato ba balle tsammani. Barista Manir na daga can gefe sai sake-sake yake yana zaga reception ɗin. Things Things turn out yadda ba su yi zato ba balle tsammani. Labib kuwa ko a jikinsa, zaune can gefe yana karantar su da idanu. Tunanin canzawar Jalal dare ɗaya kurum yake. Lalle hakan na nufin rugujewar Dasuki ne ya zo. Gwara tun kafin 'yan sanda su ankare ya cika ma rigarsa iska. Dan shakka babu wannan shari'ar kan ba su da alamun nasara. Lafiya kansa ya thought ɗin ya hana sa sukuni. Dakta ne ya fito da gaba ɗaya suka nufe sa suna tambayar sa. Dakta ya ɗan fuskar da iska kafin ya soma faɗin, "Calm down, kwantar da hankalinku, da sauƙi sosai. Abin da yake buƙata shine ya rage yawan shiga damuwa. Da yanzu haka ya samu partial stroke, amma idan yana kula da magani da kuma dokokin likita, to zai koma normal. And please, a daina stressing nasa out, I repeat." Barista ya shiga gyaɗa kai yana faɗa, "Za a kiyaye, dakta." Momi ko kwantar da kanta ta jikin mami da ke faman lallashinta, hawaye na bin kuncinta. Salim hankali tashe yake duban dakta kafin ya ce, "Dakta, can we see him?" Dakta ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Sure, za ku iya shiga, amma dai kar a dame sa da magana regarding his condition." Kwance suka hangi Alhaji Kasim saman gado, bakinsa ta soma karkacewa gefe. Suna shiga, abin da ya fara faɗi masa cikin muryarsa da bai fita sosai shine, "Where is the jack?" Ƙarya yake, ba kamfaninsa ba ne, ɓarawo ne. Ni na tabbata ɓarawo ne, ɗan matsiyata ne. Sarkin Gombe bai da ɗa namiji. Salim ya ƙarasa yana girgiza masa kai yake faɗin, "Daddy, come on, ka daina maganar nan, ka dai ji abin da dakta ya ce." Alhaji Kasim ya kalli Salim kafin ya ce, "Son, I can't lose my company. We have to do something right away." Tamkar zarare haka yake ake maganar. Gashi muryar ta koma tamkar ta mai koyon magana. Mami ta ƙaraso ta riƙe hannunsa tana faɗa, "It doesn't matter anymore. What matters shine ka samu lafiya." Ai bata kai aya ba, Alhaji Kasim ya soma girgiza kai yana faɗin, "No, no, Farha. We need to do something right away. We need to get to the bottom of this issue. That company is my life. Rasa sana nufin rasa rayuwata." Munir ya ƙaraso ya dafa sa kafin ya ce, "Alhaji Kasim, you better take things easy. Idan kana so ka samu lafiya, ba za ka rasa kamfani ɗinka ba. We are all here for you. We will do anything possible to save the company. But for now, lafiyarka shine mai muhimmanci." Labib da ke gefe taɓe baki ba tare da ya furta komai ba. Tana zaune saman stool gaban dressing mirror tana saka 'yan kunne. Ya ɗan yi knocking haɗi da turo ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama. Kallonta ya tsaya yi, ta yi kyau sosai cikin atamfa sea green mai touches ɗin peach. Ɗinkin riga da wrapper skirt ya zauna sosai, ya yi kyau a jikinta. Duk da kayan bai matse ta sosai ba, amma ta yi kyau. Shape ya shafa da kallonta, ta masa kyau har ta gaji. Ta cikin mirror take kallon sa yanda ya kafe ta da idanu, hannunsa riƙe da handle na ƙofa. Ya mata kyau har ya gaji. Sanye yake cikin jumper sky blue, ya buga hula zanna bukar dark blue. Sosai kyau, da ya san yadda jumper ke masa kyau da bai laƙanci saka kayan Turawa ba, in ji Zubaida. Ganin ta yi sakare tana kallon sa ya sa ƙarasowa cikin ɗakin. Ya tsaya a bayanta suna kallon juna ta mirror. "Wow, perfect match," in ji Samina. Ƙoƙarin saka sarƙa take sai jin tattausan hannunsa ta yi saman nata. A hankali ta sake masa sarƙar, ya ci gaba da saka mata. A hankali ya sunkuyo da kansa ya kissing wuyarta ta baya. Miƙar da ita tsaye gami da juyo da ita suna facing juna. Ya sakale hannayensa a waist ɗinta. A hankali ya furta, "Baby, kin yi kyau. Har na ji bana so a gane min ke a fada. Kin san waye? Kin san waje ne mai jama'a da yawa. I'm jealous of you, Zubaida." Murmushi take tana kallon sa inda komai nasa abin burgewa ne. Kasa jure ma kallon nasa ta kuma kasa ce masa komai. Sai sadda idanunta ƙasa da ta yi. Rungume ta cikin ƙirjinsa yi kafin ya soma faɗin, "Thank you. Thank you, Zubaida, for coming into my life and also for opening your heart for me. I know it is hard for you to accept someone like me despite everything that happened. Kin yafe min, kika accepting ɗina, kika trusting ɗina completely." Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "And for that I will love you not only for the rest of my life but for the rest of your life. Ko da a ce bana nan, ko da a ce mutuwa ne, ki sa a ranki zan mutu da soyayyar ki cikin raina. It is a promise." Ya ɗan sassauta riƙon da ya mata, hannayensa riƙe cikin na juna, ya soma faɗin, "Daga rana mai kamar ta yau, za mu fuskanci wata rayuwa wanda ba mu saba da yanayinta ba, da mutanen wajen da ɗabi'u da al'adunsu. But I assure you, idan ba kya so, we won't live there. Za mu gaishe su sannan mu dawo mu nemi gidan kanmu, mu ci gaba da ordinary simple life ɗinmu." Gani ya hawayenta ya ɗigo saman hannayensu. Da sauri ya soma ƙoƙarin ɗago face ɗinta yana faɗin, "I'm sorry, Zubaida. Na faɗa abin da ya ɓata miki rai ko? Ki yi haƙuri. I didn't mean to." Girgiza masa kai ce tana ƙoƙarin share hawayenta kafin ta soma faɗin, "Ko kaɗan baka faɗi abin da ya ɓata min rai ba.
Hawaye nake saboda ban taɓa tunanin zan samu wanda zai so ni tsakani da Allah ba, bayan yana sane da tsautsayin da ya same ni. A da na ɗauka shi kenan rayuwata ta tsaya min. Na ɗauka na gama farin ciki, ashe ba haka ba ne ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.